Ba ƙaramin ƙauyanci ba ne da rashin fahimtar addini da rashin kishin ƙasa a ce an kashe soja kayi murna. Domin an kashe maka wani mutumin da ya yarda shi rayuwarsa ta salwanta, kai ka kwanta kai bacci. Dukiyarka ta tabbata, shi rayuwarsa ta salwanta, kuma sun sha salwanta. Shi Dauda in dai zai tsoron Allah, kuma su masu bin Dauda da za shi tsoron Allah sun san babu abin da ya kawo Dauda akan kujerar gwamnan jihar Zamfara ya buge gwamnoni nawa. Sun sani banda kadara ta Allah shine fatar a samu abin tsaro, ba don magana titi ba ne a Gusau ko jirgin sama. To Dauda ya zo kawai ya watsa da al'amuran nan, muka yi ta wa'azi, muka yi ta wa'azi, ba wani abu da muka gani. Yanzu haka ni board member ne a gwamnatin jihar Zamfara. Mu muke da gwamnatin jihar Zamfara yanzu haka. Board member ne a hukumar zakka, kowa ya sani, kuma Dauda shi ya sani. Ban faɗa da Dauda, amma ni ina magana akan Zamfara ce. Dauda ya kamata ya zo ya ba Matawalle goyon baya, kuma na bayyanar da fifikon Matawalle akan Dauda akan sha'anin magana tsaron nan bisa adalci, tare da Matawalle ba abokin gabata ba ne, Dauda ba abokin gabata ba ne. Ina kira ga Matawalle, don Allah, waɗanda suke soke-soken shi, kama tun daga 'yan siyasa da malamai da sauran mutane, don Allah, don Allah ya kawo da kai ya ci gaba da aiki, kada ya saurare su. Dauda kuma ina kira gare shi ya tausaya ma Zamfarawa. Yanzu idan bai haɗa kai da Matawalle ba, ba yadda za a yi tsaron nan ya yiwu. Matawalle wahala kawai zai zo ya yi. Wannan kiran nake kira su yi tsoron Allah su haɗa kai. Shi ma Matawalle ya sauko su haɗa kai. Sunana Abdulrahman Bunu Abubakar Bunu Muhammad Azamfari. Ni ɗan Zamfara ne.
Allah shiga ta malam, a halin da ake ciki, kai menene matsayarka akan zuwan kwamandojin sojoji a Sokoto a ƙarƙashin ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro Bello Matawalle domin tunkarar wannan ta'addanci da ya addabi musamman yankin arewa maso yammacin Najeriya?
Alhamdulillahi, matsayina da dukkan matsayin wanda yake da hankali kuma ke fata alkhairi ga wannan yanki na jihohi guda shida, Zamfara, Sokoto, Katsina da Kaduna da ainihin Kebbi da Niger. Duk mai son alheri a wannan babu shakka ya yi farin ciki kuma na cikin farin ciki da fatan alkhairi ga kasancewar shi ƙaramin minista mai girma Bello Matawalle ya tare da sojoji a Sokoto da Zamfara da sauransu, wanda alhamdulillah yanzu haka ma na samu labarin cewa ana nan ana ƙoƙarin a sauka a Gusau tana sojoji. Abu ne mai ya kamata tuni a yi shi, tuni tuni ya kamata a yi shi, amma Allah subhanahu ta'ala ya ba da iko ba sai a hannun shi wannan bawan Allah, wannan shi minista Bello Matawalle, wanda an yi ministoci da daɗewa da daɗewa, an yi ministoci na babban minista da ƙaramin minista na tsaro, amma ba a samun wannan yunkurin irin wannan ba. So don haka wannan ba ƙaramin alheri ba ne muka samu, kuma abu ne wanda yake ƙarfafa gwiwa ƙwarai da gaske ga cewa lalle ga yanzu kam to an samu wani shugaba wanda ya kula da wannan yanki, kuma gwamnatin tarayya lalle za ta yi aikin ta da ya dace da ta yi tsawon shekarun da wato shekaru da aka yi wanda ba a yi ba. Kuma wannan babban magana ce ƙwarai da gaske wanda su irin wayannan 'yan bandit ɗin nan da sauran 'yan ta'adda masu bindiga a hannu da sauran wanda suke tada hargitsi, to idan ba an tasa musu tsaye ba, babu shakka ba ƙaramin matsala ba ce. Kuma wannan tasa musu tsaye shine daidai da fadar Allah subhanahu wata'ala, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi, har zuwa ƙarshen aya ta biyu cewa wa in janahu lis-salmi fajnah laha. Allah tabaraka ta'ala ma ya faɗa duk wani wanda ya ainihin zama maki na al'umma, yana kashin al'umma, yana cin mutuncin al'umma, to babu shakka ba abin da ya kamata illa a gwada mashi makami, makamin harbi da makamin duka da makamin kisa, har a waye gari wa'inda ake faɗa da su su ji tsoro su firgita. Wannan shi yake nuna cewa shi yaƙi ba wai kisa ba ne, a'a firgitawa ne. Allah subhanahu ta'ala yake cewa to idan suka karkato zuwa ga sulhi bayan sun firgita, to shikenan magana ta ƙare. Allah subhanahu ta'ala sai ce fatawakkal alallahi, to ku dogara ga Allah, sai a ainihin yi sulhin. Amma sulhi ba tare da ainihin ɗan ta'adda ya firgita ya yarda da cewa gwamnati ta Ta fi ƙarfin shi ba, ba ƙaramin kuskure ba ne kuma illa ce babba. Ta haka wannan aikin da ya kamata a yi kenan tun tsawon lokaci, sai gashi Allah subhanahu ta'ala ya sa ga yanzu din yunkurin da an kai ya ma fara bayar da natija mai kyau, tun daga shi Bello Turji ya fito ya yi kasin na hillanci, ya ce lalle Bello Matawalle ya sauka a Zamfara, kuma sa'an nan yana kira 'yan uwansa gaba ɗaya a tattara don a ba da haɗin kai a yi sulhi a zauna lafiya.
Sai dai wasu na cewa wannan tarewa da shi ainihin ministan tsaro Bello Matawalle da kuma su Christopher Gwabin Musa da dai sauran hafsoshin tsaro da suka yi a wannan yankin, kamar kawai dai sun zo a ɗauki hoto ne, har ana cewa idan da gaske ne bai kamata ma a wato ainihin su bayyana ainihin zuwansu ba.
Ito, kasan matsalolinmu musamman mu 'yan Najeriya, musamman mu kuma 'yan Arewa, ko kuma in ce Afirkawa ba a Afirka, muna da wato shiga sharu ba shanu. Faɗar abin da wato shiga sharu ba shanu, Bahaushe da ya sama na shiga sharu ba shanu shi ne faɗar abin da baka da ilimi a kansa, wala taɓa malisa laka bi ilimin. Mu kowa malami ne, kowa yana da alhakin ya faɗi abin da ya gani. Saboda kawai na maganganu tun da su jami'an tsaro ne, shi dai jami'in tsaro ne, muna iya ce mashi jami'in tsaro saboda ya yi shugabancin harkar tsaro a majalisa ta dokoki ta ƙasa, sannan kuma ya yi gwamna, ya yi fama da matsalar tsaron nan, saboda haka ya san matsalolin tsaro. Sannan su sojojin nan sun san matsalolin tsaro. Akwai farfaganda na tsaro iri-iri, tunda asalin abin da ya ai tsoratarwa ne ba kisa ba. Asalin tsaro ai tsoratarwa ne ba kisa ba, sai idan kisan ya zama dole to sannan a yi shi. To kaga wannan cewa wai an me yasa za a faɗa kamar wargin yara ne, ƙara a zo a yi sunkuru ba tare sun sani ba. Kaga wannan su suna da ra'ayin kisa ne kawai, sai dai a dira musu a kashe su. Shi kuma soja da wanda yake tsaro a bisa shari'a, to ba kamar yadda ɗan ta'adda yake yaƙi ba ne. Shi ɗan ta'adda duk wanda ya gani kisa ne. Shi ko soja ko kuma da yake yaƙi akan tsarin gwamnati akan shari'a, yana neman mai laifi ne. To don haka idan ya yi wata barazana da zai sa lalle a ji a jika cewa yanzu ana cikin matsala, wannan magana ita ta tafi gaskiya.
To amma kisan da ake yi wa waɗansu sojoji a yayin wannan yaƙi da 'yan ta'adda, waɗansu 'yan Najeriya ana zargin kamar suna nuna kamar suna jin daɗi ko kuma suna wani abu mai kama da murna. Amma kuma su idan sojojin suka ainihin samu nasara, mutane na nuna shakku akan wannan nasara. Ku ya kuke kallon masu irin wannan tunani?
Ya sa wa tsarin musulunci. Domin shi musulunci soja ba ƙaramin abu ba ne ba malam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi shine farkon kwamanda a musulunci, kuma jarumin da ba a taɓa yin irin shi ba. Kuma su sojojin nan da 'yan sandan nan 'yan ƙasa ne, namu ne, mutanenmu ne. Mutane ne wanda suke ci suke sha, suna tsaron mu, muna bacci, muna kwance muna bacci. Idan muka zo aka haya muka samu matsala za mu ce ina sojoji. Idan muka zo aka haura gidanmu, aka dira aka katanga mu, aka yi mana barna, za mu ce ina jami'an tsaro. Mutane suka yadda suka sayar da rayuwarsu dan mu mu rayu. To ba ƙaramin ƙauyanci ba ne da rashin fahimtar addini da rashin kishin ƙasa a ce an kashe soja kayi murna. Domin an kashe maka wani mutumin da ya yarda shi rayuwarsa ta salwanta, kai ka kwanta kai bacci. Dukiyarka ta tabbata shi rayuwarsa ta salwanta, kuma sun sha salwanta. To don haka wannan ba daidai ba ne kwata-kwata.
To amma Allah shiga ta ba kwa tunanin cewa ko zargin gazawar sojojin Najeriya ne da ake yi a baya, wato wadda ta ke a zukatan waɗansu 'yan Najeriya, ta sanya ma har waɗansu daga cikin 'yan ƙasar suke tunanin cewa kamar idan har aka sako waɗansu ma daga cikin ɗauraru a gidan yari, wato za ma su iya tunkara Bello Turji su kamo shi ko kuma ma dai su mashi duk abin da ya dace.
Wato malam, akwai wani abu da ake kira na zaune gwanin kokowa. Wannan dai Bahaushe ya san da wannan kalma. Mu ɗin da kake gani muna waje, babban abin da ya kamata mu yi shine idan muka ga abu kamar baya ci, mu yi ƙoƙari mu yi encourage din mutane, ma'ana mu karfafi mutane cewa mu karfafi shugabanni su tashi su yi. Ba wai a ce duk abun da suka yi ba mu kushe. Saboda haka maganar batun ɗan gidan yari ko soja akan sha'anin yaƙi, mu fa a gare musulmi mun fa san yaƙi. Wani wanda yake ganin wannan yaƙin wai wani abu ne na banza, wai yanzu yanzu a yi a gama, a yi a gama shi. Wallahi tallahi wannan bai ma san tarihin yaƙi a duniyar musulunci ba, da a duniyar da ta gabata wadda ba ta musulunci ba. Abu ne wanda yake wato wahala gare shi. Zamanin manzon Allah abin da ya faru kenan. Saboda haka in dai Allah ya ce sojoji na mala'iku Nasara ba ta hannunsu, ballantana sojojin mutane. Banda Allah ya ce fadlu fawqa al'anaqi wadru minhum kull banan. Allah ya sa mala'iku suka yi duka, suka yi sara, kuma sahabbai sun tabbatar, annabi ya tabbatar a ranar yaƙin Badar an ga wa'inda mala'iku suka kashe. Amma duk da haka Allah ya ce nasara tana hannu. To me ya kamata mu yan Zamfara a yanzu da yan Katsina da wannan jihohi guda shida da Maiduguri da sauransu? Abin da ya kamata mu yan Najeriya musulmi mu koma mu addini mu yi addu'a, mu roƙi Allah tabaraka wa ta'ala taimako ga ainihin wannan bawan Allah Bello Matawalle. Mu nemi taimakon Allah ya taimaki waɗanga sojoji namu. Mu roƙi Allah da ƙasƙantar da kai da sujuda ga ƙasa a goshinmu. Mu roƙi Allah cewa Allah ya taimaka. In dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya addu'a, ba kafin sa ma, tunda shine babba, annabawan Allah gaba da addu'a sun kai. Annabi Nuhu addu'a ya, Annabi Musa addu'a ya, Annabi Isa addu'a ya, duk da shi ba yaƙi ba. Annabi Hudu, an dukkan su ga addu'o'in su nan jere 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 a cikin Qur'ani da tarihi. Abin da nake kira ga su ƴan arewacin mu, wallahi tallahi su yi ƙoƙari mu koma mu yi addu'a, mu aje siyasa, mu aje ainihin son zuciya, mu tasa ƙasa gaba, mu tasa addinin mu gaba, mu tasa al'ummar mu gaba, mu tausaya mu su karakan sojojin nan da suke salwanta, da ƴan sanda suke salwanta, da ainihin sauran al'umma suke salwanta. Mu samu mu samu zaman lafiya a ɓangaren mu. Amma magana cewa zarge-zarge, kowa aka zo aka saka a wurin yaƙi yana iya samun nasara, yana iya fashin.
Shiga fata malam, kai dan asalin jihar Zamfara ne, gwamnan jihar Zamfara a halin yanzu Dauda Lawal Dare yana cikin shekara ta biyu da jagorancin jihar nan taku ta Zamfara. Yaya kake kallon ko kuma ya kake ganin kamun ludayin salon mulkinsa, musamman ma a ta yadda yake tunkarar ainihin matsalar tsaro a jihar Zamfara?
Na yi tsammanin abin da ajanda ta farko da zai saka, tun da shi Dauda in dai zai tsoron Allah, kuma su masu bin Dauda da za shi tsoron Allah sun san babu abin da ya kawo Dauda akan kujerar gwamnan jihar Zamfara, ya buge gwamnoni nawa sun sani, banda kadara ta Allah shine fatar a samu abin tsaro, ba don magana titi ba ne a Gusau ko jirgin sama. To Dauda ya zo kawai ya watsa da al'amuran nan, muka yi ta wa'azi, muka yi ta wa'azi, ba wani abu da muka gani. To har gargara ta kawo a irin yanzu ƙasa tana neman ta ida wacewa gaba ɗaya, wanda mu da muke wajen Zamfara muna son mu shigo garin mu ba dama. Yanzu haka ni board member ne a gwamnatin jihar Zamfara, mu muke da gwamnatin jihar Zamfara yanzu haka. Board member ne a hukumar zakka, kowa ya sani, kuma Dauda shi ya sani. Ban faɗa da Dauda, amma ni ina magana akan Zamfara ce, domin Zamfara ita ce ni, ita ce Daudan. In ba Zamfara ba mu, domin ba mu ba bakin komai muke mun zama baki. To shi yasa sai na ce to yanzu halin da ake ciki a yanzu, Dauda ya kamata ya zo ba Matawalle goyon baya. Kuma na bayyanar da fifikon Matawalle akan Dauda akan sha'anin magana tsaron nan bisa adalci, tare da Matawalle ba abokin gabata ba ne, Dauda ba abokin gabata ba ne. Ba wani wanda an matsar da nake da matsala tsakanin su, tsakanin da shi, alheri kawai ke tsakanin da shi. Saboda kaji abin da an matsayina da tsakanin Matawalle da Dauda, dukkan su gaba ɗaya equal suke. Dukkan gwamnonin nan gaba ɗaya ni a ganin equal ne, ma'ana duk daidai suke gare ni. Ba wanda ya yi wani sai wanda na ga cewa da gaske yake. To shi yasa na ga cewa a yanzu ko ni ban soke Dauda ba, amma dai ina cewa abin da yayi na ƙoƙari yayi, amma dai mu ba shi muke son yayi ba. Abin da muke so shi ne magana tsaron nan, ita ta dame mu mu, domin mu masu arziki ne, mu noma, mu masu arzikin noma ne, masu arzikin kiwo ne, masu arzikin kasuwanci ne. A ce yar daji, a ce shinkahi, a ce Talata Mafara, a ce Mai Addu'a, a ce duk irin waɗannan mu aikin muke nan. Al'amari ya ɓaci, gona ta buwaya, shanu an kwashe, mata, garuruwa, masallatan juma'a sun ƙaurace. To mu duk wani wanda zai zo ya zo ya ce zai taimaka akan harkar tsaron nan, to dole mu yi ƙoƙari mu nemi ainihin haɗin kasa ba dan mun kushe wani ba. Da haka tambaya ka akan cewa ina ba Dauda goyon baya, ko yanzu ina ba Dauda goyon baya, ko zan ci gaba da bashi goyon baya inda yayi daidai, kuma ina ba Matawalle goyon baya, kuma ina ba Matawalle goyon baya inda yayi daidai, shi kan shi ya sani. Ina kira ga Matawalle don Allah, waɗanda suke soke-soken shi, kama tun daga 'yan siyasa da malamai da sauran mutane, don Allah, don Allah ya kawo da kai ya ci gaba da aiki, kada ya saurare su. Dauda kuma ina kira gare shi ya tausaya ma Zamfarawa. Yanzu idan bai haɗa kai da Matawalle ba, ba yadda za a yi tsaron nan ya yiwu. Matawalle wahala kawai zai zo ya yi. Wannan kiran nake kira a su ji tsoron Allah su haɗa kai.
Shi ma Matawalle ya sauko su haɗa kai. Ina kira kuma ga sauran Zamfara da kuma mabiya, kowa ya kama bakinsa ga suka. A yi ƙoƙari a yi addu'a, a nemi taimakon Allah. Haka annabawa suka yi addu'a suka nemi taimakon Allah. A kashe su kashe, fa yaqtuluna wa yuqtaluna. Daga ƙarshe Allah ya ba da nasara ga wanda ya so ya ba shi nasara. To muna roƙon Allah taimake mu, kuma Allah subhanahu wataala ya ba mu nasara, ya ba mu kwanciyar hankali a ƙasar mu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.